Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama. A cikin shirin za ku ji cewa kotun hukunta manyan laifuka ta ICC ta bayar da sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. 'Yan bindiga sun kashe mutane da dama a wani hari da suka kai kan wasu ayarin motoci a arewacin Pakistan. An kama jagoran ƙungiyar IPOB da wasu mutum huɗu a Finland kan zargin laifukan ta'addanci. Muna tafa da ƙarin bayani. Ƙungiyar Dattawan Arewacin Najeriya kuwa ta musanta goyon bayan fito da ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 daga yankin.
Ƙungiyar Tuntuɓa ba ta ce haka ba. Wasu matakai da wannan gwamnati ta ɗauka tana da kawo koma baya ga zamantakewa tun ba mana tattalin arziki na arewa ba.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda hukumomi suka ba da rahoton samun karuwar afkuwar haɗura a birnin Yamai, amma farko sai Raliya Zubairu ta karanto mana labaran duniya.
Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta bayar da sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da tsohon ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant da kwamandan sojan Hamas Mohammed Deif kan yaƙin Gaza. Kotun ta ICC ta ce akwai hujjoji masu ƙarfi da suka nuna cewa Mr. Netanyahu da Mr. Gallant kowannensu ya da alhaki wajen aikata abin da ta kira laifukan yaƙi ta hanyar haddasa yunwa da laifukan cin zarafin bil'adama ta hanyar kisa da gallazawa da kuma sauransu.
These arrest warrants initially were kept secret, but one of the
Wakilar BBC ta ce tun farko an bar maganar gabatar musu da sammaci cikin sirri, amma daga bisani kotun ta sauya shawara saboda tana son iyalan waɗanda aka kashe su san da tuhumar da ake wa Mr. Netanyahu. Kotun ta yi watsi da buƙatar da Isra'ila ta gabatar domin ƙalubalantar huruminta. Ma'aikatan agajin Falasɗinawa na ƙoƙarin neman waɗanda suka mutu kuma suka jikkata a ƙarƙashin baraguzai sanadin hare-hare ta sama da jiragen saman Isra'ila suka kai wa gidaje akalla biyar a arewacin Gaza. Shugaban asibitin Kamal Adwan ya ce an kashe mutane da dama ko kuma ba a gansu ba. Ma'aikatar lafiya, wato ma'aikatar lafiya ta Hamas, ta ce mutane fiye da 71 ne aka kashe.
We've now heard from Gaza's civil defense that at least 22
Wakilin BBC ta ce hukumar da ke taimakawa farar hula a Gazan ta ce akalla mutane 22 ne aka kashe a ɗaya daga cikin hare-hare ta sama da aka kai wa arewacin Gazan. Rundunar sojin Isra'ila ta shaida wa BBC cewa ta kai harin ne a wurin da ta kira gine-ginen ta'addanci na Hamas a yankin Beit Lahiya. Sakatare Janaral na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya koma taron sauyin yanayi na COP29 da ke gudana a ƙasar Azerbaijan, inda ya kira ga mahalarta taron da su ƙara ƙaimi wajen cimma matsaya. Yayin da kwana ɗaya ya rage a rufe taron, Mr. Guterres ɗin ya yi la'akari da cewa kawo yanzu akwai wurare da dama da aka samu ra'ayoyi wato mabambanta, amma ya jaddada cewa ba daidai ba ne idan suka gaza cimma matsaya. Ana ci gaba da samun rarrabuwar kawuna kan tallafin da ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, wato masu ƙarfin tattalin arziki, za su baiwa ƙasashe matalauta wajen shawo kan matsalar sauyin yanayi. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a yankin arewa maso yammacin Pakistan sun ce mutum akalla 38 ne aka harbe a wani hari da aka kai wa motocin fasinja a lardin Khyber Pakhtunkhwa. Mazauna yankin sun shaida BBC cewa mutanen na tafiya ne a ayarin motoci biyu daga Peshawar zuwa Parachinar tare da rakiyar 'yan sanda a lokacin da aka kai musu hari a garin Kwaram.
The chief secretary of the regional government in Khyber Pakhtunkhwa province.
Wakiliyar BBC ta ce sakataren gwamnatin yankin ya faɗa wa kamfanin dillancin labaru na Reuters cewa wata mata da wani yaro na cikin waɗanda aka kashe. Harbe-harben su ne tashin hankali na baya-bayan nan game da rikicin da ake tsakanin 'yan Shi'a da 'yan Sunni da ya sanadin mutuwar mutane da dama a yankin a watannin baya-bayan nan. An tsaurara matakan tsaro a ƙasar Kenya yayin da shugaba William Ruto ke gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasar. An dai toshe hanyoyi da ke kusa da majalisar dokokin ƙasar tare da jibge manyan motocin 'yan sanda a wasu manyan tituna bayan da masu fafutuka suka yi barazanar yin zanga-zanga. 'Yan siyasa na ci gaba da nuna wato rashin gamsuwa kan wasu manufofin gwamnatin shugaba Ruto da suka hada da tattalin arziki da zargin cin hanci da rashawa da kuma cin zarafin bil'adama.
Farkon shekarar da muke ciki ne mutane da dama suka yi zanga-zanga wadda ta tilasta masa janye wani ƙudurin doka da ya janyo cece-kuce da ya nemi ƙara haraji. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, kotun hukunta manyan laifuka ICC ta bayar da sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da tsohon ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant da kuma kwamandan ƙungiyar Hamas Muhammad Deif. Ga Aisha Aliyu Jafar da ƙarin bayani a rahoton da ta haɗa mana.
Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta Duniya ICC ta ce tana da isassun hujjoji da ke nuna Mr. Netanyahu da Mr. Gallant suna da alhakin laifi a abin da suka kira laifukan yaƙi na yunwa da wasu laifukan take haƙƙin bil'adama na kisa da zalunci da wasu laifukan rashin mutunta bil'adaman. Kotun ta yi watsi da ƙalubalantar hukuncinta da Isra'ila ta yi, inda ta ce ta bayar da umarnin ne domin cika buƙatun waɗanda abin ya shafa da iyalansu. A yanzu ƙasashe 124 mambobin kotun, waɗanda ba su haɗa da Isra'ila da ƙawarta Amurka ba, su ne za su yanke shawarar ko za a bi umarnin na kama su. Tun a watan Mayu, mai gabatar da ƙara a kotun Karim Khan ya nemi umarnin kama Netanyahu da Gallant da Deif da kuma jagororin Hamas biyu waɗanda tuni aka riga aka kashe su, Ismail Haniyeh da Yahya Sinwar. Duk da dai Isra'ila na ganin shi ma Deif an hallaka shi, kotun ta ce bata tabbatar da mutuwarsa ba. A gefe guda kuma rahotanni na cewa an hallaka gwamman mutane a wasu hare-hare ta sama a daren jiya a arewacin Gaza. Ma'aikatan lafiya da kuma kafafen yaɗa labarai da ke da alaƙa da Hamas sun ce akalla mutane 66 aka kashe, ciki har da mata da ƙananan yara, a lokacin da aka kai hari kan wasu gidaje da 'yan gudun hijira ke fakewa a ciki da ke kusa da asibitin Kamal Adwan a garin Beit Lahia. Wani faifan bidiyo da ba a tabbatar da sahihancin shi ba ya nuna gawarwakin mutane fiye da 20 jere a kan titi. Rahotanni daga hukumar tsaro ta kare fararen hula ta Hamas ta ce an hallaka ƙarin wasu mutane 22 a wani hari da aka kai kan wani gida a arewacin unguwar Sheikh Ridwan da ke birnin Gaza. Har yanzu babu wata sanarwa daga sojojin Isra'ila.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da wannan rahoto. To rahotanni daga Finland na cewa an kama wani jagoran haramtacciyar ƙungiyar nan ta IPOB mai neman ɓallewa daga Najeriya. Ana zargin Simon Ekpa da yin amfani da shafinsa na sada zumunta wajen ingiza mutane su aikata laifuka. Yana jagorantar wani ɓangare na IPOB a kudu maso kudancin Najeriya. To kai tsaye a ɗakin watsa shirye-shiryenmu ina tare da abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi, wanda yake bibiyar wannan labari. Haruna, wani ƙarin bayani za ka yi mana?
To Nabila, ɗazu dai ba da daɗewa ba ne kotu ta baiwa wato hukumar binciken laifuka ta ita ƙasar ta Finland daman ci gaba da riƙe ko kuma tsare shi Simon Ekpa a hannunsu har zuwa lokacin da za a gurfanar da shi a gaban kotu. Dama dai kamar yadda sanarwar da ita hukumar 'yan sanda ta ƙasar ta wallafa a shafinta ta nuna cewa an kama shi tare da wasu mutane huɗu a cikin makon nan, farkon makon nan kenan, inda aka kama su bisa laifuka na ingiza mutane wurin gudanar da ayyukan ta'addanci da kuma samar da kuɗi ga ƙungiyoyi ko kuma a ce ƙungiya ta ta'addanci.
To shin shi Simon Ekpa ɗin nan wane ne shi kuma menene mahimmancinsa a ƙungiyar ta IPOB?
To Simon Ekpa dai asalin shi a Najeriya aka haife shi, saboda haka nan ɗan Najeriya ne, amma ya koma Finland. An haife shi ne a 1985 a jihar Ebonyi da ke kudu maso gabashin Najeriya. Kuma har ma ya taɓa ci ma Najeriya lambar yabo a ƙaramar gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta Afirka. To amma daga baya sai ya koma Finland inda ya samu takardar zama ɗan ƙasa, har ma ya yi aikin soja a can ƙasar. Sannan ya riƙe muƙamin shugaban 'yan ƙabilar Igbo da suke zama a can ƙasar ta Finland, kuma wato ya ma shiga siyasa a can ɗin. So saboda haka nan shi kuma a ɓangaren rawar da yake takawa a ƙungiyar IPOB, yana riƙe ne da wani ɓangare na ƙungiyar, ya kasance tamkar mai magana da yawunta. Akwai lokacin da yake aka naɗa shi kan mai magana da yawunta saboda yana yawan faɗan abubuwa, yana yin shirye-shirye a shafukansa na sada zumunta Tun musamman bayan da aka kama shi Nnamdi Kanu, shugaban ƙungiyar kenan. Saboda haka nan sai ya zamo tamkar wani fuska na wani ɓangare na ƙungiyar, duk da dai cewa akwai ɗan saɓani haka tsakanin ɓangaren shi da wani ɓangare na ƙungiyar, inda akwai lokacin da ita ƙungiyar IPOB ma ta taɓa cewa ta dakatar da shi saboda ayyukansa kamar tana ganin cewa sun ci karo da
To Haruna, zuwa yanzu me hukumomi a Najeriya suke cewa game da kaman shi Simon Ekpa?
To har yanzu dai hukumomi ba su ce komai ba, amma dama kin san ya riga ya tsone ma hukumomin Najeriya ido, don ko a farkon shekarar nan zan ce shi shugaban dakarun soji na Najeriya ya bayyana cewa wajibi ne ƙasar Finland ta kama shi Simon Ekpa.
To abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi kenan, kuma za ku iya samun ƙarin bayani a makalar wane ne Simon Ekpa da muka wallafa a shafinmu na bbchausa.com. To ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa, wato Arewa Consultative Forum, ta musanta wasu bayanai da ke yawo cewa sun bayyana goyon bayan fito da ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya daga yankin Arewa a 2027. Ƙungiyar ta kuma ce yankin na Arewa na fama da ƙangin talauci da matsalar tsaro da jahilci, inda ta bayyana cewa gundarin matsalar yankin na hannun 'yan Arewa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewar ta bayyana cewa an jirkita bayananta ta wata fuskar da ba ita ce alƙiblar da ta ɗauka ba. Haka ma ta nuna da damuwa game da yadda yankin na Arewa ya samu kansa a cikin na baya a fannonin da suka shafi ilimi da tattalin arziki da kuma talauci, sai kuma uwa uba matsalar tsaro da yake fuskanta. Wannan na kumshi ne a cikin wata takardar bayan taro da kakakinta Farfesa Tukur Baba ya saka wa hannu a jiya da kuma aka raba manema labarai. Waɗannan kalamai dai na zuwa ne bayan da aka samu wasu bayanai da wasu jaridun Najeriya suka wallafa da ke cin karo da juna, waɗanda kuma aka danganta da shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewacin Najeriya Mamman Mike Usman, da aka ce ya faɗi cewa lokaci ya yi da yankin ya dace ya fito da shugaban da zai jagoranci Najeriya a shekarar 2027. To sai dai kakakin ƙungiyar Farfesa Tukur Baba ya ce an yi musu fahimtar baibai domin ba haka shugaban ke nufi ba.
A gaskiya ƙungiyar tuntuɓa ba ta ce haka ba. Wato jiya mun fitar da bayani wadda muka makaranta a gaban 'yan jaridu. Mun nuna cewa wannan ƙungiya ta yi taron ta da ta saba yi don ta yi bita ga abubuwa da muka yi tun mitin da ya gabata. To ta gamsu cewa lalle yanzu mun fito fili, muna maganganu da ya kamata, muna nazari, kuma muna ba da shawarwari da kuma mu yi bayani inda muka ga arewa ta nufa. To sai muka lura muka ce to akwai abubuwa da ya kamata mu yi akan halin da ƙasa take. To sannan kuma sai muka lura wasu matakai da wannan gwamnati ta ɗauka tana daɗa kawo koma baya ga zamantakewa tun ba mana tattalin arziki na arewa ba.
Kazalika ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewar ta kuma ta'allaka matsalar yankin ga gwamnoni da ma sauran masu ruwa da tsaki na Arewa, waɗanda ta ce su ne suka kasa taka rawar da ya dace su taka domin kwancewa 'yan Arewa sasarin da aka saka su a ciki.
Abu ne muka ce ba gwamnati ɗaya ne za ta yi ba. Dukka mutane, ko kana gwamnati ko baka gwamnati, ya kamata ka ba da gudunmawa ko da za ka faɗakar da iyaye ne. Mun roƙi gwamnati ta gyara inda ta nufa a wajen gyaran tattalin arziki. Muka ce ba shakka tattalin arziki na son gyara, amma gyaran nan za a yi shi ne ba yadda mutane za su tagayyara ba, har magani ya zo ya fi ciwo zafi.
Shi yankin Arewa ba shi kaɗai ne Najeriya ba, akwai ɓangarori daban-daban kamar kudu maso gabas da kuma kudu maso yamma. Gashi kuna bayyana cewa yankin na Arewa shine sahun gaba wajen fuskantar ƙalubale na tsaro da tattalin arziki da koma bayan ilimi. Ga wa kuka fi ta'allaka wannan matsala?
Ba shakka. A gare mu duka mun ce duk wani ɗan arewa mai hannu da shuni ko mai faɗa aji ko basarake, ya kamata mu haɗu gaba ɗaya mu fuskanci waɗannan matsalolin da muka fuskanta, ba sai lalle a zauna ba, gwamnati ita ɗaya ba za ta iya yi ba.
A cikin takardar bayan taron da ƙungiyar tuntuɓar ta fitar a jiya, ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki matakan gaggawa domin magance matsalolin da suka yi wa Arewa da baibayi, waɗanda suka ce manufofin da gwamnatin ta bijiro da su ne sila, da kuma ya dace gwamnatin Najeriya ta sake dubawa muddin domin jama'a take yi. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Sashen Hausa na BBC zai gudanar da bikin karrama gwarazan hikayata ta bana a ranar 27 ga watan Nuwambar 2024.
a birnin Abuja. Wannan ne karo na tara da BBC za ta gudanar da irin wannan ƙasaitaccen bikin domin ƙarawa mata ƙwarin gwiwa wajen mayar da hankali ga neman ilimi. Sai ku kasance tare da mu a rediyo da kuma shafukanmu na sada zumunta domin bibiyar wainar da za a toya a lokacin bikin. Mun gode.
Nijar, kuna sauraron wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. Gaba a cikin shirin muna tafa da labarin wasanni, amma kafin nan bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda wani sabon rahoton hukumar kula da haɗura a ƙasar ya bayyana ƙaruwar haɗura a birnin Yamai. Inda daga watan Janairun 2024 zuwa 31 ga watan Oktoba aka samu haɗuran ababen hawa sama da 5,000 a birnin na Yamai kaɗai. Haɗuran sun yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, wasu dubbai kuma sun jikkata, akasarinsu matasa 'yan ƙasa da shekara 24. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Kimanin mutane 96 ne alƙaluman rahoton suka ambato sun rasa rayukansu, yayin da wasu 3,398 suka jikkata. Daga cikinsu 686 sun samu munanan raunuka, yayin da 2,616 suka samu raunuka masu dama-dama. Ta hakan ne kuma haɗurran suka haddasa asarar muhimman abubuwa kusan 4,000. Hukumar ta ce matsalar gangancin tuƙi da rashin kyawun hanya da ingancin ababen hawa da kuma musamman amfani da salula lokacin tuƙi da rashin sanin dokokin tuƙi na a sahun gaban dalilan da suka haddasa haɗurran. Alƙaluman sun kuma nuna cewa daga cikin waɗanda abin ya shafa, 2,572 maza ne da mata 826, a cewar hukumar ta SCAC. Waɗannan haɗurran sun haɗa da direbobi sama da 1,500, fasinjoji 691, masu tafiya a ƙasa 933, motocin jama'a 3,041, motoci masu zaman kansu 4,448, motocin hidima 169, manyan motocin ɗaukar kaya 348, babura 2,341 da kekuna 55. A shekarar 2023, Nijar ta zama ta 20 a cikin ƙasashen Afirka da suka fi fama da haɗuran ababen hawa. Yawan ƙaruwar motoci yana ƙara ta'azzara matsalar zirga-zirgar jama'a a birane sakamakon rashin bin dokokin manyan tituna da kuma gurɓacewar ababen more rayuwa. Hukumar ta bayyana cewa akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa don magance wannan al'amari da ke lalata al'umma. Ayyuka da dama sun zama dole, wato canza tunani, gina hanyoyi da suka dace, yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi, wayar da kan masu amfani da hanyoyi da tsaurara hukuncin da ya dace. Duba da waɗannan alƙaluma masu ban tsoro, in ji hukumar, ya zama wajibi hukumomin cikin gida, abokanan hulɗa na duniya da ƙungiyoyin jama'a su tashi tsaye don rage asarar rayuka tare da kiyaye lafiyar hanyoyi a cikin ƙasa.
Rahoton Cima'ila Isufu kenan. To idan muka je Kamaru, makonni 7 bayan wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da shugaban karamar hukumar Idabato da ke tsibirin Bakasi a yankin renon Ingila a Kamaru, har yanzu babu wani bayani da ya bullo game da shi daga ɓangaren gwamnati. Wannan lamari ya sa 'yan siyasa kamar su Maurice Kamto, kakakin jam'iyyar MRC, yana zargin gwamnatin ta Kamaru da cewa ta yi watsi da Iwani Roland a hannun waɗanda suka yi garkuwa da shi. Wani hoton bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta ya nuna yadda aka azabtar da Iwani Roland. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Koke-koke cikin damuwa na shugaban ƙaramar hukumar Idabato da ake ji a cikin wani faifan bidiyon da aka wallafa a shafukan sada zumunta na tada hankalin waɗanda idanuwansu suka gani. A bayyane a cikin faifan bidiyon, za a ga hannayen Ewane Laurent da ƙafafuwan shi a haɗe kuma a ɗaure, a rataye a kan wani itacen da sanduna biyun da aka kafa suka riƙe, kuma shi shugaban ƙaramar hukumar yana lilo a kai, yana kuma roƙon 'yan uwa da su haɗa kuɗin fansar da aka tambaya su aika domin ya samu tsira. Taƙaice dai, har idan ba a biya waɗannan kuɗaɗen da suka yi yarjejeniya da shi za a biya ba, da sauran sharruɗan da suka gindaya, to fa za su kashe shi. Wata kafar yaɗa labaru ta cikin gida ta zanta da uwar gidan shi shugaban ƙaramar hukumar tana cewa.
Ils sont partis de 5 millions avec les supplices, ils sont allés à 3 millions de dollars. De 3 millions de dollars, ils sont allés à 1 million de dollars.
Ta ce da farko sun tambayi miliyan 5, bayan gallaza mishin da aka yi kuma she suka sauko miliyan 3 na dalar Amurka, daga bisani kuma suka daɗa saukowa suna tambayar miliyan 1.
Et depuis hier, avec 700 000 dollars. Un engin moteur Yamaha
A halin da ake ciki a yanzu a dala 700,000 ake.
Sa'an nan kuma ga babban injin kwale-kwale ƙirar Yamahan da suka tambaya, da janaretoci 10. Cikamakin haka kuma a sake musu 'yan uwansu da suke tsare a gidan yarin Buea. Sa'an nan kuma ci gaba da azabtar da shugaban ƙaramar hukumar da ake yi. Lamarin ya daɗa jefa uwar gidan tashi a cikin zulumi.
Vous voyez comment ma tête tremble. C'est comme si j'ai déjà la maladie de Parkinson. Le stress quotidien quand les pirates t'appellent matin, midi et soir avec une voix qui peut tuer quelqu'un.
Ta ce a kalli yadda kanta yake rawa tamkar ta kamu da ciwon Parkinson mai sa barin jiki, tana daɗa shiga cikin damuwa a kullum idan 'yan bindiga suka buga mata waya da safe, da rana, da daddare, kuma suna yi mata magana cikin barazana da muryar da za ta iya janyo ajalin mutum.
Dans les menaces, tu entends la voix pleurant dans la nuit.
Bugu da ƙari kuma tana jin yadda maigidanta yake ta tsala ihu. Kakakin jam'iyyar MRC mai hamayya da gwamnati, wato Maurice Kamto, ya zargi gwamnati da yin watsi da halin da shugaban ƙaramar hukumar yake ciki. Mai magana da yawun shafin Talking Point shi kuma na cewa.
The government sent him to Idabato. He was working for the government. So if anything happened to him, the government is to be held responsible, not any other person, because he was sent
Ya ce gwamnati ce ta tura shi aiki Idabato kuma ita yake yi wa aiki, saboda haka duk wani abin da ya same shi alhakin haka na rataye a wuyar gwamnatin. Daga ƙarshe dai uwar gidan shugaban ƙaramar hukumar ta ce ta gana da gwamnan lardin kudu maso yamma, sa'an nan kuma da mai kula da gudanawar harkoki a ofishin Prime Minister. Dukkansu sun shaida mata cewa wannan magana ta shafi harkar diflomasiyya ne tsakanin gwamnatin Kamaru da ta Najeriya. Kawai abin da za ta yi shi ne ta tsaya da yin addu'o'i. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To daga batun tsaro a Jamhuriyar Kamaru sai na lafiya a Afirka ta Kudu, inda cibiyar kula da bala'o'i a ƙasar ta ayyana cutukan da ake samu sakamakon cin abinci mai guba a matsayin annoba a ƙasar. Hakan ta faru ne sakamakon rahoton mutuwar sama da yara 22 a wasu yankuna na Afirka ta Kudu. Sama da mutum 1,000 ne suka kamu da rashin lafiya sakamakon cin abinci mai guba a faɗin ƙasar. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Ministan Harkokin Gwamnati da Masarautun Gargajiya Velenkosini Hlabisa ya ce gwamnati ta amince da sanarwar a kundinta a ranar Talatar da ta gabata. Ya faɗi hakan ne a lokacin da yake hira da manema labarai domin yin ƙarin bayani kan yadda za a aiwatar da matakan da Shugaba Cyril Ramaphosa ya fitar a ranar Juma'ar da ta gabata. Gwamnatin ƙasar ta jaddada buƙatar dukkanin ɓangarorin gwamnati da ɓangarorin kamfanoni masu zaman kansu da kuma al'umma su ƙarfafa matakan kariya ta hanyar bin ƙa'idojin kula da abinci da tabbatar da ingancinsa da kuma sarrafa shi.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da wannan rahoto. To wani batu da Majalisar Dattawan Najeriya take nazari a kansa shine buƙatar karɓo bashin dala biliyan 2.2 da shugaba Tinubu ya gabatar mata. Game da batun ciyo bashin, ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Tsawon shekaru, gwamnatoci a Najeriya sun mayar da hankali wajen ciyo bashi domin aiwatar da kasafin kuɗi a kowace shekara, lamarin da masana ke ganin babbar barazana ce ga tattalin arzikin ƙasar.
Kaso mai yawa na budget ɗin da aka yi a Najeriya za a kashe su ne wurin gudanar da gwamnati wanda suke zuwa a aljihun wasu mutane shawagi da mai. Duk bashin da za a ciwo ya kasance cewa zai hidda mutane daga talauci.
Bashin mu har yanzu bai kai matakin da za a iya cewa zai zama matsala ga tattalin arzikin mu na Najeriya ba, kuma ana sa ran za a ci bashi, ana sa ran kuma za a biya.
Waɗanne hanyoyi ya kamata gwamnatoci su bi wajen samun kuɗaɗe ba tare da dogaro da bashi ba? Batun da muke fatan tattaunawa a kai kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To da maraicen gobe Juma'a ne za a gabatar da wannan shiri na Ra'ayi Riga, sai ku aiko mana da takaitaccen ra'ayinku ta shafukanmu na sada zumunta. Hukumar kare haƙƙin masu sayayya a Najeriya, wato Consumer Protection Commission, ta gano wani nau'in sukari mara inganci wanda ba a yi wa rajista ba da ake siyarwa a kasuwannin ƙasar, musamman ma a shiyoyin kudu maso yamma da Arewa maso gabashin Najeriya. Hukumar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce tana ƙoƙarin shawo kan al'amarin, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Sanarwar da hukumar kare haƙƙin masu sayayyar ta Najeriya ta wallafa a shafinta na X, wanda a da ake kira Twitter, ta ce sukarin mara inganci da ta bankaɗo a wasu kasuwannin ƙasar, wasu kamfanoni ne suka yi satar shigar da shi daga ƙasar Brazil. Hukumar ta yi nuni cewa an gano sukarin baya ɗauke da sinadarin vitamin A da ake matuƙar buƙatar ya ƙunsa, wanda kuma muhimmin abu ne ga inganta lafiyar ido da kare garkuwar jiki da kuma kyautata lafiyar bil'adama. Hakan ne ma yasa a cewar hukumar wannan sukari yake da haɗari ga lafiyar jama'a, baya ga kasara ƙimar kamfanonin sukari na gida da kuma dama lissafin farashin sukari a ƙasar. Wasu bayanan sirri da aka ɓanta wa hukumar ne suka kai jami'anta ga gudanar da cikakken bincike a tsanake a sassan Najeriya, musamman ma a yankunan kudu maso yamma da arewa maso gabas na Najeriya, inda binciken ya gano cewa mafi yawan sukarin da aka tantance ba shi da wata tartibiyar alama da za a iya shaida sahihancinsa, ciki kuwa har da rashin kwanan watan da aka sarrafa shi da kuma ranar da zai surace. Sukarin ba shi kuma da rajistar nan ta hukumar NAFDAC da akan wajabta yi wa kayan abinci da magunguna da na masarufi da dai sauransu. Hukumar kare haƙƙin masu sayayyar dai ta lashe takobin bin dukkan matakan da suka kamata wajen ganin ta daƙile bazuwar wannan sukari da ma sauran wasu abubuwa marasa inganci da ake sayarwa a kasuwannin Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Yanzu kuma sai labarin wasanni. To domin tattauna wainar da ake toyawa a fagen wasannin kai tsaye ina tare da abokin aiki na Buhari Muhammad Fage a ɗakin watsa labaran namu. Buhari, na ga ana ta wasannin ƙasashe, ƙasashen Afirka na ta neman gurbi a gasar nahiyar da za a yi a Morocco. Menene ƙarin bayani?
Nabila, ƙwarai da gaske, amma kammala wannan wato gasan wasanni ne na neman gurbi, kuma maganar da ake tuntuna an samu ƙasashe 24 da za su halarci gasar da suka hada da mai masaukin baki ita Morocco, Algeria, Angola, Benin, Botswana, Burkina Faso, Kamaru, Comoros, Cote d'Ivoire, DR Congo, Egypt, Equatorial Guinea. Akwai gaban Mali, Mozambique, Nigeria, Senegal, South Africa, Sudan, Tanzania, Tunisia, Uganda da Zimbabwe da kuma Zambia duka za su halarci wannan gasa.
To menene a ganin ka zai bambanta wannan gasar ta bana da waɗanda suka gabata?
Wato zafin da gasar za ta yi, saboda duk wata ƙasa da duk wani ɗan wasa da yake ji da kansa kusan yana cikin wannan gasar. Kazalika akwai ƙasashe 10 a cikin jadawalin nahiyar wato hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA kenan da suke cikin wannan gasar, kuma sun haɗa da Senegal, Morocco, Egypt, Algeria, Nigeria, Cote d'Ivoire, Tunisia, Kamaru, Mali, DR Congo duka suna ciki.
Akwai ƙasashe da suka jima ba su zo gasar ba da a bana suka zo?
Kwarai kuwa Nabila, ai to wannan ne ma zai sa gasar ta ƙara yin kyau ta kuma ƙara yin zafi. Saboda ƙasashe wato gasar AFCON ta 2025 za ta ba da wani irin salo ne da aka daɗe ba a gani ba. Ƙasashen da suka daɗe kamar irin su Benin wadda rabanta da gasar tun 2019, akwai Botswana da tun 2012 rabanta da gasar sama da shekara 10. Akwai irin su Gabon tun 2021, Uganda tun 2019 rabanta da gasar, akwai kuma Sudan wadda halartar gasar ta ƙarshe da ta yi ita ce a 2021, kuma duka za su je.
To abokin aiki na kenan Buhari Muhammad Fage, muna godiya ƙwarai da gaske. To masu sauraro, idan kuka je shafinmu na bbchausa.com akwai labarai da muka wallafa a ciki, akwai wane ne Simon Ekpa ɗin Najeriya da gwamnatin Finland ta kama bisa zargin ta'addanci. Akwai kuma shafinmu na kai tsaye inda yake cewa kotun hukunta manyan laifuka ta bayar da sammacin kama Netanyahu. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Khalifa Shehu Dokaji wanda ya tsara shi da kuma Fatau Muhammad wanda ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu yi ni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.